Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 47. Mundo ta ci adonta cikin las mai masifar kyau da tsada. Ummi ta tilasta mata yin gayen a daren. Ita dai ta san ko ta yi na banza, don Arab kallo bata ishe sa ba. Gashinta ma ta gyara shi da mayuka masu kyau da ƙamshi. Ta yi fakin ɗinsa. Ta yi ɗauri mai kyau. Jikinta na fitar da ƙamshi masu daɗi. Ummi ta sa su Ikram suka kama mata ta kwashi girkin da ta yi ta kai ɓangaren su. Ta ce ta zauna a can ta tarbe sa. Hakanan ta je falon ta zauna gabanta na ta faɗuwa, cike da zulumin ya haɗuwar tasu za ta kasance. Fuskokinsu kaɗai ya isa shaida maka suna cike da farin cikin ganinsa. Duk da shakkarsa da su Ikram ke yi yau sai da suka je da gudu suka rungume sa. Bayansu ya shafa ya ce, "'Yan biyun Ummi, Yaya Arab, welcome back," suka faɗa a tare, suna sakinsa. Ummi fuska washe take dubansa, don ya ƙara fresh saboda canjin yanayi. Kusa da ita ya gurfana ya ce, "Ummi, barka da dare, ina wuni?" "Yauwa Arab, sannu da hanya." "Yauwa Ummi." Ya zauna kan kujera ya ɗan miƙe ƙafafuwansa alamar gajiyar zaman cikin jirgi. "Ai ka je ɓangarenka kawai ka huta gaba ɗaya. Da safe ma yi hirar. An gyara ne?" Ya faɗa yana duban Ummi. Murmushi ta yi ta ce, "Ka je dai ka gani." Shi ma murmushin ya yi ya tashi don yana buƙatar wanka da hutun. Ga yunwa yana ji amma wankan shi ne first. Trolley sai ya ja da hand luggage ya fito zuwa ɓangaren nasa. Hankalin shi kwance. Da alama yarinyar nan ta koma gida shi ya sa yanzu ma bai ganta ba. Kai tsaye handle na ƙofar ya murɗa don yana kyautata zaton a buɗe take, tunda Ummi ta ce ya zo. Ƙamshi mai daɗi na turaren wuta ne ya ziyarci ƙofofin hancinsa. "Uhum," ya faɗa yana saka kai cikin falon. Mundo na zaune a falo tana kallon wa'azi a Sunna TV. Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki. Ba ta daɗe ba ta fito. Arab idonsa ne ya kai kanta. "Wace ce?" ya tambayi kansa yana ƙarasawa cikin falon. Ko da wasa bai ɗauka Mundo ba ce. Ganin haɗaɗɗiyar budurwa ta sha gayu tana ƙoƙarin zama. Ko dai idonsa ke masa gizo, ya ayyana a ransa, tare da rufe su ya sake buɗewa. Daidai nan Mundo ta juyo idonsa ne ya sauka cikin ƙwayar idonta. Ita kanta kallon shi take tana jin zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Cike da mamaki yake sake kallonta. Da ƙyar ya zare idanuwansa cikin nata, wanda ita ma ta maida kanta ƙasa tare da wasa da yatsun hannayenta wanda suka sha ƙunshi. Cikin ransa ya furta, "Mundo," da zallar mamaki. Sam bai san a fili ya yi maganar ba. Sai ji ya yi ta ce, "Na'am, sannu da zuwa." Ta amsa a sanyaye tana ƙara sunkuyar da kai ƙasa. Ta san wannan mamakin ya yi shi ne akan ya dawo ya tarar da ita ne ba ta tafi ba kamar yadda ya umarce ta. Yatsun hannayenta ta ci gaba da wasa da su. A hankali ya dube ta, yana neman kau da kai, saboda jin haushin kiran sunanta da ya yi. Idonsa suka sauka a kan hannayenta da suka sha jan lallen mai masifar kyau, ya fito tar kan farar fatarta. Arab mamakin canzawarta cikin ƙanƙanin lokaci yake, sai dai ya san tabbas Ummi ce ta sa aka mata wannan gyaran, don ba ta kai har ta canza haka ba. Ga kamanninta ma sai ya ga kamar sun canza. Dakewa ya baya son ba da kanshi, yana tuno Bilal da kuma kalamansa. Ya sake ɗaura fuska. Tabbas ya san ba shi ta yi ma wannan kwalliyar ba, Bilal ta yi wa kenan. Jakarsa ya fara neman ja. Da sauri ta miƙe ta zo kusa da shi ta sa hannu za ta karɓi ɗaya ta taya shi. Ƙamshin turarukan jikinta masu sanyaya zuciya ne suka dake shi. Wani takaici ya sake kama shi. Hannu ta sake kaiwa wanda garin zare hannun nashi hannun ya taɓa nata. Wani yanayi ya ɗan shiga na laushin hannunta. Yawun bakinsa ya haɗiya. Ya zare hannunsa ya ce, "No need, okay. Ki je ki ji da wanda kike jira." Ya furta ya juya cike da ɓacin rai. Ya shige ɗakin yana jan akwatinsa. Mundo ta ce, "Oh, daga dawowarsa ya fara wa mutane da masifa. Ni na ɗauka ma cewa za ka yi na tafi ka sake ni." Ta tuno a lecture da Naja ta sanar da su, idan miji ya fita ya dawo ko ya yi tafiya yana da kyau ki haɗa masa ruwan wanka da kanki. Duk da a ƙasan ranta tana jin tsoron ya dizga ta, amma haka ta dake, ta tashi zuwa ɗakinsa. Arab yana shiga ciki ya zauna a bakin gado, kwalliyarta ke masa yawo a kai, wato dai da gaske wancan shashashan ɗan ƙwayan take so. To in ta san haka ne me take masa a gida? Ta koma can su sha ƙaunarsu. Jiya ran shi na wani irin ɓaci, haushi na cika sa. Mundo a hankali ta turo ƙofar ɗakin ta shigo.
Arab jin ƙarar buɗe ƙofa ya ɗago ido yana kallon ta, wani mugun kyau ya ga ta ƙara, sai kuma ya kawar da kansa. Ta shigo ta wuce banɗaki. Ruwa ta tara masa a bucket na zafi ta sirka da na sanyi, suka yi daidai na wanka. Ta fito kanta sunkuye ƙasa ta ce, "Ga ruwan wanka na haɗa maka." Bai san sanda ya kalle ta ba don mamaki. Yaushe ta yi hankalin sanin haka? Bai tanka mata ba, ya miƙe ya nufi toilet. Ita kuma ta fito tana ɗan dafa ƙirji. Wannan kallon da yake min sai ma na rasa na mene ne. Falo ta koma ta jera abincin a dining, sannan ta zauna a falo tana jiran fitowarsa. Arab ruwa ya shiga zuba wa kansa sosai, don da alama sha'awa ce ta motsa mai yau ɗin nan. Da ƙyar ya samu ya nutsu, don har ƙaramin exercise ya yi a toilet. Haushin kanshi ya ishe shi. Ga yarinya ya bari har hakan ya fara faruwa daga dawowa, ya daɗe kafin ya fito. Sallah ya sannan ya fito falo sanye da doguwar riga. Kallon ta ya da sauri ya kau da kai ya haɗa rai sosai. Da alama ta kasa fita ne saboda shi. To amma yaushe ta dawo ɓangaren? Ganin yana neman yin tunanin abin da bai dame shi ba ya sa ya wuce dining. Miƙewa ta yi don Naja ta sanar da ita amfanin zuba wa miji abinci. Ta ce a ci tare, amma ita kam ba za ta soma ba, balle ma Arab ya hukunta ta. Flask ɗin ta buɗe, jefi-jefi idanuwan shi na kaiwa kanta, sai ƙoƙarin kawar da kai da yake ta yi. Wayarsa ya ɗauko ya wayance da danne-danne, don shi kam ba zai iya wannan abin kunyar ba, ya fi ƙarfin ya kusanci wannan yarinyar, duk kuwa sha'awar da za ta taso maya. Yana ƙoƙarin kai hannu ya ɗau spoon, bai ɗago ba kawai hannunsa ya riƙo nata. Kallon ta ya fuska a ɗaure ya ce, "Meye na sa hannunki a nan?" Baki ta ɗan buɗe ta ce, "Hannuna fa yana nan kai ka kamo ni." Sake ta yi tare da yin gyaran murya ya ce, "Da na kamo ki ba sai ke ki janye hannun naki ba, meye na bari na na riƙe?" "To zan janye in ka sake." Ta yi maganar tana miƙa mai spoon. Kalamanta ya ji sun ba shi haushi. A ɗan zafi ya amshi spoon. Ta matsa a ranta tana mamakin wannan masifar tashi. Ita sai take ganin ko Laddo bai kai shi masifa ba. Ta koma falo ta zauna ta kula in ta ci gaba da zama ranta ne zai ci gaba da ɓaci daga dawowar shi. Sosai abincin ya masa daɗi, ya ci da yawa. Coconut drinks ma sai da ya sha kusan rabin jug. Ya tashi ya tafi wurin Ummi. Tana ganin shi sanda ya fita ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Wai dawowar awanni ce nake jin ta kamar watanni." A ɓangaren Ummi ko ita kaɗai ce a falo tana kallo. 'Yan biyu sun hau sama sun kwanta. "Na ɗauka ma ai ka kwanta, don na san ka kwaso gajiya." Ummi ta faɗa tana duban sa. Kai ya girgiza ya ce, "Na zo ne na yi miki sai da safe." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma kallon nan ya tsayar da ni, amma yanzu zan tashi." Ya numfasa ya ce, "Ummi, wani sabon cook kuka samu da ya iya girki sosai haka?" Ummi dariya ta tuntsire da shi ta ce, "Ko sabuwar cook ba, gaskiya ta iya girki sosai, dole na ƙara mata albashi." Ummi dariya ta sake yi ta ce, "Sai kuma ba biyan ta ake ba, don ba wata bace ba face Munɗanka." Da mamaki ya kalli Ummi ya ce, "Munɗo dai?" "Ƙwarai kuwa." "To akwai wata Munɗo a gidan nan bayan ita ne? Ko kana mamaki ne?" Kasa cewa komai ya yi. Wai duk yaushe ta canza haka? Tafiyarsa wata 6 shi ne duk ta canza, ta iya girki sosai haka? Shi fa gaskiya akwai wani abu, don wannan canjin ya yi yawa. Fitowa ya sam ya manta da Bilal. Lemonsa ya ƙare don wanda ya sha ɗazu ma a airport ya siya. Ga shi yau tabbas yana buƙatar sha kafin ya kwanta. Yana fita gate ya sake cin karo da Bilal. Ashe mahaukacin nan yana nan? Abin da ya zo mai kenan. Kallon mai gadi ya ce, "Wancan shashashan bai tafi ba?" Kai ya girgiza ya ce, "Ai yallaɓai ya saba haka in ya zo, sai ya fi awa 3 a waje. Akwai sanda ma ya dage sai ya shigo sai fitar da shi muka yi." Nan da nan wani ɓacin rai ya zo mai. Komawa ya yi da motarsa ciki ransa na wani irin ɓaci. Ba zai yarda da wannan haukan ba. In ta san shi take so gara su rabu ta je can su ƙarata. Canzawar ma da ta yi har da saboda ɗan iskan can, don ba namijin da zai dinga bibiyar matar aure, in har ba fuska ya samu ba. Munɗo tana tattara kwanukan da ya ci abinci ya shigo. Cikin zafin nama ya nufi inda take. Dab da ita ya ƙarasa. Hannunta ɗauke da flask ta gan shi a bayanta dab. Jin sa kusa da ita haka ya sa gabanta faɗuwa. Tana jiran hukuncin da zai ɗauka a kanta. Dama ta san ba zai taɓa yabawa ba, amma ai ya cinye abincin. In bai yi daɗi ba sai ya bar shi. Ta san sai ya yi mata masifa idan ma bai haɗa da rankwashi ba. Ƙamshin turare da humra mai daɗi da ke fitowa daga jikinta, wanda hakan ya sa Arab ɗan lumshe ido kaɗan, don ba ƙaramin ratsa shi turaren yake ba. Sha'awa na sake taso mai, amma ya dake cikin masifa ya ce, Kin san kina da wanda kike so, mai yasa kika yarda aka aura miki ni? Kuma kin san ba za ki iya kiyaye igiyar aure ba sai kin kula shi, mai yasa baki sa Ummi ta raba aurenmu ba kafin na dawo? Mundo ɗago kai tayi tana duban sa da mamaki, don sam bata gane ma mai yake nufi ba. Kallon da take masa ne ya sake kular da shi. Hannu biyu ya sa a kan kafaɗarta ya jawo ta kusa da shi. Ƙirjinta ne ya daki nasa. Nan da nan wani abu ya ɗan fara shigar shi. Zai yi masifa kawai ya ji ya kasa. Ba ƙaramin tasiri dukiyar Fulaninta suka yi kan ƙirjinsa ba. Ga ƙamshin turarenta da ke sake dagula masa lissafi. Duk yanda ya so ya kori zuciyarsa daga abin da take ayyana mai ya kasa. Ya daɗe yana mai da sha'awa, wanda ga shi yau daga jin ƙirjin Mundo da ƙamshin turarenta yana neman yin tasiri a kan shi. Yawun bakinsa ya haɗiya a hankali ya kai idanuwansa kanta. Ta yi tsumu don ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa. Gabanta kawai ke faɗuwa. Hannayensa kawai ya sa a kan ƙugunta, a hankali ya jawo ta ƙirjinsa sosai. Ya yi mata kyakkyawar runguma yana sake manne ta da ƙirjinsa. Wani yanayi yake ji wanda yake ji ba zai iya controlling kansa ba. Mundo kam tsintar kanta ta yi da yin lif a jikinsa don ta kasa ture shi. Ita kanta bata san me take ji ba. A hankali ya ja wani irin numfashi wanda ya dawo da ita daga tunanin abin da ke faruwa da ta yi. Gaba ɗaya ya canza, ya fara shafar bayanta zuwa mazaunanta a hankali. Bakinsa ta ji kan wuyanta yana kai mata sumba. Mundo a razane ta yi baya tana janye jikinta. Arab ya kalle ta da idanuwansa da suka soma canza launi. Sai a lokacin ma ya san me yake aikatawa. Mundo ta yi saurin juya masa baya, don ita mamaki da tsoro ma ya bata. Me yake yi haka? Arab ganin haka ya sa ya tattaro dauriyarsa, yana jin wani abu na sake shiga jikinsa. Sai dai ba zai bari raini ya shiga tsakaninsu ba. Ya yi guntun tsaki ya ce, "Me kike a nan?" Mundo tuni ta fice daga falon zuwa ɗayan ɗakin. Tana zama bakin gado wata kunya ta lulluɓe ta. Tuna me ya faru tsakaninta da Arab, ta damtse ido tamkar tana gabansa. Tana jin wani irin kunya. Me yaya Arab yake yi hakan? Arab ido ya runtse. "Are you okay?" Ya tambayi kansa da kansa. Ɗakinsa ya shiga ya hau yin exercise. Yana jin kamar ba shi ba. Ga takaicin ba da kanshi da ya yi. Daga dawowa? Yaushe ta zama haka Arab? Tambayar da ta dinga mai yawo a kansa kenan. Key ya sa a ɗakin don tabbas in ta ce za ta zo kwana ɗakin, to fa baya ji zai iya controlling ɗin kanshi. Ita ma a ɓangaren ta kunyarsa ma ba za ta bar ta ta koma ba. Nan ta watsa ruwa ta kwanta. Kasa bacci ta yi sai juyi kawai da take a kan gado. Anya Arab ne ɗazu? Tambayar da take yi wa kanta kenan. Arab saƙon da ya shigo wayarsa ne ya sa shi dubawa. Hmm, ka dawo, ta gama gantalinta. To ita menene ma ba za ta iya ba? Bayan maza idan ta kama su ba sa iya barinta. Idanu ya rintse, wani takaici na sake kama shi. Wayar ya kifa yana mai da numfashi mai zafi na ɓacin rai. Bilal ya gaji a waje, ga sauro sun fara cizon shi. Ya sa ya ma Minal flashing. Ba a daɗe ba ta kira. Ya ɗauka yana susa wuyansa ya ce, "Hajjaju, na fa gaji da tsayuwa, don har kuɗin maganin malaria sai kin kawo. Haka kawai ina waje sai sauro ke cizo na ban ga Mundo ba." Tsaki ta ja ta ce, "Dama ganinta za ka yi da gaske? Ai kawai dai Arab ya gan ka ka je neman ta ne, ba wai wani abun ba." Ya gani? Kina nufin duk awannin nan da na yi a waje a banza na yi su? To Allah kuɗi na sun ƙaru. Ta ce, "Ka koma gida sai ka sake ji daga gare ni. Ni fa kuɗi na ce ki turo." Jiya an kashe wayar. Ya saki wani ƙaramin ihu ya ce, "Matar nan fa neman raina min hankali take." Gida ya koma yana masifa. Jauro ya gani a ƙofar gida, nan da nan ya fara neman kaucewa gidan. "Wuce ciki." Kallon sa ya wuce yana tafiyar niggas. Bin shi yayi yana shiga ya ce, "Kai na gani ka taho daga ƙofar gidan su Mundo." Salame tana jiyo haka ta fito. Bilal ya ce, "Wucewa kawai na zo yi. Me zan yi a gidan bayan mijinta ya dawo yau?" Ai caraf ta cafe ta ce, "Ya dawo? Kai alhamdulillahi, wannan abu ya min daɗi." Jauro ya ce, "Daɗin me?" Ciki ta koma tana cewa, "Kai dai ba da kai nake ba ehe." Jauro ya sake kallon Bilal ya nuna shi da yatsa ya ce, "Wallahi ka fita idona, ka fita harkar yarinyar nan." "Yo ni me na yi? An dake ni an kuma hana ni kuka. Sannan yanzu an zo ana sake kwara min ruwan sanyi. Na zafi za a kwara ma ba na sanyi ba. Wallahi ka dai ji na faɗa ma." Jauro ya faɗa yana yin ciki. Minal ta kasa bacci sai faman bulayi take kan gado. Daga ta rufe ido sai ta hango Arab da Mundo a rungume suna love. Bargonta ta cillo daga kan gado ta ce, "Wallahi ba zai yi ba. Enough is enough. Na yi haƙurin, ya isa haka nan." Ƙasan leɓenta ta ciza a hankali. Wani banzan murmushi ya zo mata kan fuskarta.
Da sannu sai na raba ku Mundo, sai na tabbatar kin yi da na sani sosai a rayuwarki na aurar min masoyina. Ta sake yin wani shu'umin murmushi tana gyara kwanciyarta a kan gado. Ta kwanta ba tare da ta damu ta ɗauki bargon da ta wullar ƙasa ba. Araf, duk da gajiyar da ke tare da shi ya kasa barci, sai faman juyi yake kan gado, jira yake ya ji Mundo ta murɗe handle na ɗakin ya mata warning ta yadda za ta cire tunanin komai, ko ta ji ta so important na abin da ya faru tsakaninsu yau, don ba abin da ya tsana irin raini, sai dai ko alamunta bai ji ba. Wato yarinyar nan yanzu jin kanta take ko? Ya kwafa tare da cewa, "I will make sure na nuna mata ni ba sa'anta ba ne, sannan ba ta isa ba balle." Ya sake juyawa yana karanta addu'ar kwanciya bacci. Bai jima sosai ba bacci ya fisge sa bai ankara ba. Ta ɓangaren Mundo kuwa tuni bacci ya ɗauke ta, don akwai gajiya tare da ita na aikin da suka yi yau, kuma gobe akwai makaranta. Bacci take a natse wanda bata farka ba sai asuba, shi ma kiran sallah ya tashe ta. Ta karanta addu'ar tashi bacci tana mutsuka ido. Ta zura ƙafafuwanta a ƙasan gadon ta shiga banɗaki ta yo alwala, ta fito ta shimfiɗa darduma ta gabatar da raka'atanil fajr. Ta zauna tana lazumi kafin kabbarar sallah. Araf shi ma ya tashi ya fita masallacin kan layin na bayan jikin gidan shi, wanda sai da gari ya soma wayewa ya dawo gida. Lokacin Mundo har ta kammala breakfast, ta ɗaura kan dining table, ta yi wanka ta saka uniform, ta fito neat da ita. Arab yana dawowa masallaci dining kawai ya nufa don yunwa yake ji, ga shi kuma yau zai koma aiki. Ya zauna ya fara serving kansa chips da egg sauce. Mundo ta fito falon, kanta sunkuye ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Kamar ba zai kalle ta ba sai kuma ya juyo, yana sauke idonsa a kanta ya ce, "Lafiya lau." Hijabin da ta saka ya lafe jikinta, yana sake fiddo shape na dukiyar Fulaninta. Arab idonsa kar a kai, yana jin wani yanayi, kafin ya ɗan damtse idonsa ya buɗe. Haushin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko ina a faɗin duniya in dai ka yi odar magani na zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.